بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ. فكذلك نصرف الآيات وليقول درست ولنبينه لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muka isa, mu nema kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu saurare mu ba su manta ba, a karatunmu na jiya mun ajiye karatu a cikin Suratul An'am kan aya 103 zuwa da 4, wadda yau akan ta za mu ɗaura in Allah ya so. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga abin da shi yake so kuma shi ya yarda da shi. Allah ya kiyaye mu daga kuskure, ya kiyaye mu da ɓata ma'ana, Allah ya kiyaye mu daga biyar son rai lokacin da muke magana a matsayin wakilan manzon Allah a cikin zancen Allah da ya ce a gaya wa al'umma. Duk jan hankalin da Allah ke yi wa bayi, Allah ya yi muna a cikin ayoyin da suka gabata. Allah ya gaya muna shi ke halitta komai. Waɗanda suka ce Allah na da ɗa, Allah bai da ɗa, Allah bai da mata, idanun kowane mutum ba su iya riskuwan Allah, amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke riska idanu da waɗanda ya wa idanun. Allah ya ce qad ja'akum basair, haƙiƙa abubuwa masu sa lura sun zo muku, min rabbikum, daga wurin ubangijin, wanda duk adda hankali ya kalli ƙudurar Allah da bai wanda Allah ya yi, ya kamata mu gane girman Allah kuma mu raga wa Allah, Allah ya raga mana. Dukkaninmu nan ya ishe mu abin misali, shekara 40 da suka wuce, ka dai san muna duniya ba a daɗe ba kenan. Wa'anda adda wadata cikin jihohinmu, ba ko birnin Kebbi ba, ana iya ƙirga su, gidan wane, gidan wane, gidan wane. To ruhin asirin da Allah ya yi muna yanzu, daidai da yanayin da muke, mu muka fi kowa cancanta mu gode ma Allah. Shugaban ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji, wanda yawa ƙasa aiki har gobe ana tuna shi akan wasu dalilai, Janar Sani Abacha, mota ta ƙarshe wanda ya shiga 406, motar shi ta ƙarshe a fadar shugaban ƙasa 406. Yanzu ita an mota mahi arha ga ayi kyauta da ita, kuma ɗan talaka jikan talaka. To ya kamata mu gode wa Allah. Qad ja'akum basairun min rabbikum, abubuwa masu sa lura a gane girman Allah sun zo muku daga wurin Allah. Faman absara, wanda ya kula da wayannan ayoyin, fa amana, ya ba da gaskiya, fa li nafsihi, yayi don kan shi ne. Li'anna sawaba ifsarihi, domin ladar sakamakon sa lura cikin ayoyin Allah, lahu, shi za a baiwa. Wa man amiya anha, wanda yana ganin ayoyin ya kauda kai, ya rince idanun shi, to shi ma fa alaiha, wannan bata akan shi ne.
Li'anna wa bala dalalatihi alaihi, don musibar wannan batan da ya kallafa kan shi akan shi zai koma. Manzon Allah ya ce wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ɗin nan da kuke gani, wa ma ana bi hafizin, Allah bai aiko ni in zan mai gadi ba alaikum akan ku, raqibun, ban zan mai kiyayewa bil a'malikum ga ayyukanku, inna ma ana nadhirun. Yanda lamari yake, Allah ya aiko ni in yi jan hankali, in yi gargaɗi, wanda ya yi imani ga abin da Allah zai bashi, wanda ya aka sai imani ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada mishi. Allah ya ce wa kazalika, kamar yadda kuka ji bayani ya gabata, kama bayyana, kamar yadda muka yi muku bayanin ma zukira, abubuwan da muka ambata cikin ayoyi, nusarruful ayati. Allah ya ce haka muke bayanin ayoyi, liya'tabiru, don ku lura, wali yaqulu, saboda su kuma kafurai su faɗa fi aqibatil amri, a cikin ƙarshen lamarin su, sai su ce darasta an gan shi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, karatu kai, zakarta ahlul kitabi, ka je ka zauna da waɗanda suka san Attaura da Injila, darasta ai kutubal Madina, ka karanci littattafan da suka gabata, bayan ka haddace abubuwan da ka ji ciki, waje ita bi hadha minha, sai ka zo da wannan littafi. Yana daga cikin abin da kai so mare daga cikin Attaura da Injila da Zabura da Sufa Ibrahim, ka ɗibi Qur'ani ka zo ka ga yabuna. Allah ya ce a'a, wala tubayyinuhu, domin ka yi bayani ne liƙaunin ga mutane ya alamuna, waɗanda suka san abin da suke yi. Allah ya baka littafi ne don ka yi bayani ga mutane waɗanda sun ka san abin da suke yi. Saboda haka ittabi ma yuha ilaika.
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ittabi, ka bibi, ma uhiya ilaika, abin da muka aiko ka da shi ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah, abin da muka aiko ka da shi wahayi ne daga wurin Allah. Ci gaba da bibiyan wahayi, ci gaba da ida saƙo. Wannan Ƙur'anin da kake gani littafi ne wanda ya zo daga wurin Allah, shi kuma Allah la ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanta a bauta mishi sai Allah. Wa a'rid, ka kauda kanka ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, anil mushrikina, daga barin duban abin da mushrikai ke faɗa. Walau sha Allahu, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, ma ashraku, da ba su zan mushrikai ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Allah madaukakin sarki ya ce ba mu sanya ka ka zan mai tsaro ba, ba mu sanya ka ka zan mai gadi ga mutanen duniya sai sun yi imani ba. Wa haza, wannan qabla al-amri bil qitali, gabanin a umurci manzon Allah akan ayyaki ne, gabanin a umurci manzon Allah ya yaƙi. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ma li haula'i al-qawm. Gabanin a umurci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yaƙi, to lokacin ne Allah ya ce ba a ce maka sai ka sa sun yi musulunci dole ba. Bayan yaƙi ya zo, wanda ya yi imani ya zauna da imanin shi, wanda bai yi imani ba takobi na jiran shi a ma'araka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
نعم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم، ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Wannan aya aya ce mai nauyi wadda ida saƙon da yake cikinta in ba ka jajirce ka zama namijin gaske ba, baka isa ba. Saboda duk sanda aka yi magana wasu mutane za su ɗaura wa kansu nauyin wahala su ce wannan ayar da su take. To koma da wa dai ake? Dalilin saukar wannan ayan shi ya kamata mu duba.
Dalilin saukan wannan ayar, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannama. Kafirai, da ku da abin da kuke bautawa, gumaka ne, wasu mutane ne, ko ma menene abin da kuka kallafa bauta, ma dama abin nan da ake bauta ya yadda da a bauta mishi, ko mutum ne ko aljani ne ko dabba ne, to da wanda ya bauta mishi da shi da aka bauta ma ɗan wuta ne, in ji Allah. Mun karanta Annabi Ibrahimu idan ya ɗauki gumaka zai je sayarwa a cikin wannan sura ne yaka cewa, jama'a ku zo ku sayi abin da bai amfani ku. Idan rana ta yi bai yi ciniki ba, zai ta da su gulbi, ya sa su cikin ruwa, ya ce ku sha ruwa, in kun ƙoshi mu da ku gida. Wanda ya ɗan ɗago kai tun da ice na sai ya take mai kai cikin ruwa, ya ce sha ka ƙoshi. Har mutanen sun ka gano izgili yake musu, suka zo suka gaya wa mahaifin cewa Ibrahimu na yi muna izgili ga gumaka, ko shi bari ko mu faɗa ma gumakan nan su mai baki shi lalace. Annabi Ibrahimu ya ce Allah ya ce ku bauta mishi, ba ku bauta mishi ba. Ni kuma gumakan ga itace ne, da mu aka ɗebo su gona, da mu aka sassaƙa su. Ku ba ku ji kunyar bauta rashin bautan Allah ba, ni ka jin kunyar kafirce ma wa'annan. Kaga taɓa abin bauta yana da ciwo, duk yanda ka ga abin bautar wani kada ka ɓata mishi abu. Wannan Jibrilu Allah ya aiko ya gaya manzon Allah cewa innakum ma ta'budu min dunillahi hasbu jahannama. Da wannan aya ta sauka, shikenan kasarat sabbal muslimina lil aslam, musulmi suka haɗu ko yaushe aka zauna sai a tsine ma gumaka. Fatahazzabal mushrikuna, mushrikai suka haɗu wuri guda da ƙarfin su, ala kaunihim, bisa ga cewa su fa yasubbuna Allah, za su rinka mugunta magana janibin Allah don ya zan menene intiqaman alal muslimina. Tunda musulmi na zagin gumaka, ni suka bautawa gunki, to su ko musulmi ne abin bautan su Allah. Don haka suka ɗauki mataki duk sanda musulmi ya ɓaci gunki, su kuma su zagiwa, su yi mummunan magana janibin Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan ma'auni na adalci wanda manzon Allah ya auna ma duniya, idan ka ɓaci abin bautar Yahudu ya ɓaci annabin ka, kai ka ɓaci annabi. Shi an ma'auni na adalci, ba magana ce don ka ɓaci annabi, kai ka ɓaci annabi. Bahaushe ya ce duk wanda bai son a zagi baban shi kai zagi uban wani. To in ma ba wannan ibara ba aka ce ka zagi uban wani, nashi ya rena. Lokacin da ka zagi abin bautar Kiristoci, da baka rena annabin ka ba, da baka zagi nasu ba. Saboda mu musulmi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya muna, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna. Mun ba da gaskiya da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko ma manzon Allah, littafin nan na Qur'ani daga wurin Allah yake. Amana rasulu ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi. Duk abin da Allah ya saukar mun yi imani, mun yadda haka yake. Wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, da mala'ikun Allah da littafan Allah da manzannin Allah gaba ɗaya musulmi ya yi imani da su. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Kenan wanda ya zagi manzon Allah in hukuncin shi kisa, wanda ya zagi Annabi Isa hukuncin shi kisa. Abin da yasa nace saƙon ayan ne yana da wahala. Yan kwanukan nan mun hito cikin wani ma'azaq min alhayat, dole a kara makallahu abin da aka ce biyu ne, to ɗan adam yana da zaɓi. Zalunci ne a aje abu biyu, da gida da mota da mata, duk abin da ka duba yayi ma in aka juya ma wani ya son shi. Kenan test ɗin zuciyarka ba daidai ne ya daidai da na zuciyata ba. Aka zo aka samar da mu a cikin wata fitina wadda ake kira siyasa. Idan mutum ya tsaya siyasa, ba za ka taimake shi ba, ba za ka zaɓe shi ba, don Allah kada ka ci mutuncin shi. Don Allah kada ka ci mutuncin shi. Saboda abin nema ne nake nema, baka kama mini ni samu ba, to kada ka yaƙe ni. Ina iya haƙuri idan baka yaƙe ni ba mu yi mu'amala, amma wallahi idan ka yaƙe ni ni samu ban taimakon ka kuma ban raga maka. Wannan ƙa'ida ce muttaba'a. Mun samu daga cikin malumanmu waɗanda ƙasa guda muke rayuwa sun faɗi abin da sun kaso akan wasu 'yan siyasa, sun faɗi abin da suka so. Mun ji da kunnuwanmu.
Abin nan da ya zo ya faru ya yi zafi har tsakanin malaman addini, ya so ya zan fitina. Kuma ƙarshe, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuɗi aka ba su. Suna faɗin irin wannan magana a midiya su ce isa a kai su kotu. Don girman Allah, ƙungiyoyin da nika magana su kai ni kotu in faɗi figures ɗin da aka ba su da ranar da aka faɗi da statement of account ina da. Kuma duk wanda ya raga mini, Allah shi isa min gare. Kuɗi aka ba su akar makallahu. Da aka ba da kuɗi, sai waɗannan suka ga in suka bi wannan tahiyya ba su samun abin da zai wadatar da su, su kuma sai suka ɗauka tasu don su samu. Sai aka haɗu tsakiya ana zage-zage, wanda ya zaɓi wani ɗan wuta ne, wanda ya zaɓi wani Allah ya tsine mishi, har ta kai a yi ta yin musulunci aini aini. To abin da adda ciwo ba abu ne wanda ya kamata a yi shiru ba, abu ne wanda ya kamata masu hankali, malamai daga ciki masu hankali su ji. Ni na ji malamin da a social media ya ce babu ɗan iska irin kiristocin Najeriya, kuma karatu yake wa mutane. Wannan karantarwa ba ta manzon Allah ta ba, gidansu ya koyo a bita ƴan uwaye ne malamai ne, ko kuma wajen malamai masu ɗabi'a irin tashi ya koya, ko duka ba haka ba ne, shi adda mummunan ɗabi'a ya faɗi wannan maganar, amma dai ba wakiltar musulunci ya kai lokacin da ya faɗa ba. Allah adili ne, da ya tashi ya ba Annabi Sulaimanu mulkin duniya, da inda rana ka hitowa har inda ta faɗi, ba ko wani mutum guda ba ce sai hina cikin mulkin Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam. Allah ya sake ɗauko wani mutum wanda ya zo ya gina mana gini tsakaninmu da Yajuju da Majuju, ana kiran shi Zulƙarnaini, da inda rana ka hitowa har inda take faɗuwa shi ne sarki a lokacin, ba wani shugaban ƙasa in ba shi ba, sai dai waɗanda ya zan shi ya naɗa su. Amma ka san ƙarfin mulkin Allah, duk wanda aka ce yana da mulki in ba Allah ba ne, to mulkin coge ne. Annabi Sulaimanu yana shugaban ƙasan duniya gaba ɗai. Wata mata na riƙe da wata ƙasa da ake ce Masaba, tana da sojojin yaƙi sama ga 500,000, tana da daula, tana da wadata, tana da gadon mulki wanda Annabi Sulaimanu bai da irin shi, kuma bai kusan akwai ta ba, saboda lokacin babu muwasalat irin harkar intanet, taqaniyatul ittisalat babu su a lokacin. Sai da huda huda ya je ya ganta, ya dawo ya gan shi, ya ce mai, ina ka je mun neme ka? Ya ce mai, akar maka Allah, Allah ka yi haƙuri. Ya ce waji ituka min saba'in bi nabarin ya bi habarin yaqin, daga Saba'u nake, na zo maka da wani labari, wallahi labarin nan gaskiya ne. Annabi Sulaiman ya ce malhabar bani. Ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, wata mata ne samu tana mallakar su, amma da ita da mutanenta ya abuduna shamsa min dunin rahmani, Allah suke bautawa, rana suke bautawa, ba su bauta mawa, ba su bauta ma Allah, rana suke bauta ma, yasjuduna lishams. Amma maqulul qawli na abin da muke so mu faɗa, mahallu shahidi, ni ya ga Annabi Ibrahim, Annabi Sulaiman cikin haƙƙinta, yace wala ha arshun azim ya Sulaimanu, tana da wani irin gado, ban taɓa ganin sarki duniya mai irin wannan gadon ba, wallahi babu. Annabi Sulaimanu ya ce to fa zance ya dawo ƙasa, sarkin duniya ne, ƙarƙashin shi akwai wata mata kiristan, rana ta bauta ma. Ya ce to ya za a yi? Ya ce yanzu na abin da za a yi, ka aika ni in je mata da wani saƙo mu ga yadda za a yi. Annabi Sulaimanu ya rubuta innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim wala ta'alu alayya fa'tuni muslimina. Wannan takarda tana farawa da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, daga Annabi Sulaimanu ne ɗan Dawuda, yana kiran ki Bilkisu, ku taho min ke da rundunar ku ba tare da girman kai ba, kuma kamin ku same ni ku zo mini kuna musulmi, ku miƙa wuya. Da huda huda ya je ya jefa mata takarda, ta ɗauka ta karanta, sai ta yi shiru. Sai ta ce a kira cabinet ɗinta. Ta ce ma kuntu qadiyata amran hatta tashhadun, ba ni yanke shawara ga abin da ya kamata a yi sai kun zo mun taru mun ba juna shawara. Ga takarda daga wani sarki ban taɓa ganin shi ba, abin da a cikin takardar nan innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Saboda haka ina jiran ni kuka gani, Sai suka ce nahanu ulu quwwatin wa ba'sin shadidin, amma fal amru ilayki. Wallahi in Sulaimanu sarki ne yana da rundunar yaƙi ya taho a gwabza, sojojin shi ba su yi ƙarfin mu ba. Ba wani mutum da muke jin tsoro duniya, amma dai shawara ta ƙarshe ke ce abin da ke faɗa shi ne last abin da za mu yi amfani da shi last sai to ni kice ni a shawara. Ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Idan na bari ya zo da rundunar shi ban san ƙarfin shi ba, in ya shigo garin nan to za a ɓata mana gari. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Yanzu ba ni ce sarauniya ba, to da zai zo a ci mu da yaƙi ni zan koma boya, ku ku kasance masu mulki. Wa kazalika yaf'aluna, wallahi haka sarakai kai, ban bari ya zo. Suka ce ya za a yi? To mu miƙa wuya. Ta miƙa wuya, ta taso daga Saba'u za ta zo ta ga Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam. Nan ne abin da ya faru ya faru. Sun taso, ƙila sun zo an bursa fada na nan fada Gwandu. Annabi Sulaimanu ya ce mai ya'tini bi arshiha qabla ayatini muslimin, wa zai je ya kawo min gadonta? Wannan gadon an ce tsawon shi mita 80 ne, faɗin shi mita 40. An yi shi da zinari, an yi mai kwalkwali da lu'ulu'u, can an sa diamond, ba abin da ba a sa ga gadon ba. Wanda ya fi kowa ƙarfi cikin al'ummar lokacin shine Ifritu, ba wani aljani da ya yi ƙarfin shi. Ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika hadha. Ya nabiyallahi, mun fito fa da ƙarfe 8, kamin 12 ka shiga gida, gadon na wurinka. Annabi Adamu ya ce uridu asra min zalika, wannan an daɗe ai. Lokacin da suka matso, kila har sun zo bakin Gamma House, an rasa mai iya ɗauko gadon. Akwai wani dattijo ana kiran shi Asifu bin Haram, ya ce ya nabi Allahi, ka ɗaga kanka, in ka dawo da idanunka ƙasa za ka ga gadon insha Allah. Yana ɗaga kan shi, Asifu ya karanta ismullahi al'azam, shi a ba mu haɗi amma an haɗa mana. Ko da ya dawo da kan shi ga gado gaba ne. Annabi Sulaiman ya ce alhamdulillahi, ya ce Allah ya jarabta ni ne ya gani ina godiya ko zan butulce mishi. Wanda ya godiya ya gode wa don kanshi, wanda ya butulce kuma ya san Allah na da azaba. Annabi Sulaiman ya gode wa Allah. Dattijon ruwaya ta faɗa duk da rigar kirki ne daga jikin shi, amma kamin Annabi Sulaiman ya ɗaga kai ya dawo ga gadon, Annabi Sulaiman ya ce nakkiru laha arshaha. Lokacin da aka zo aka canza mata yadda gadon yake, huda huda ya gaya mishi matan nan tana da gashi ga jikinta har ga ƙafafu. Shi kuma Annabi Sulaimanu yana so ya aure ta ne, ya ji tarihinta, ya ji isarta, ya ji matsayinta. Tana zowa wurin Annabi Sulaimanu, shi a mutumin da ya fara irin wannan tayas wanda kake ganin huskarka ciki. Aka daɗe wuri da tayas, da ta zo sai ta ga ruwa na motsi ƙasan tayas kamar irin wannan da muke yi cikin gidaje, kana ganin awa ruwa awa kifi, kuma ci gaba ne kawai na kimiyya. Sai ta ji ya zane ta aza ruwa ne. Annabi Sulaiman ya ce ai ba ruwa ba ne, shi hidar da muka yi miki ce. Kaga abin da yake so ya gani, ya akwai gashin ko babu, ya gani, sai ta mayar. Har ta zo ta zauna ta yi kwanukan da ta kai. Annabi Sulaimanu bai tambaye ta ashe rana kike bautawa ba, ke yi mushrikanci, bai taɓa gaya mata haka ba. Har ta zo ta zama tashi, kuma ya umurce ta ta koma Saba'u. Kowanne wata yakan je ya mata sati 2 sannan ya sake dawowa, kuma ya zauna rana guda yana da mata 700, amma bai hana ya ware mata nata haƙƙinta ba. To abin da yasa ni shigo da wannan maganan cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kada ku zagi abin da waɗanda ke bauta, abin da duk kaga mutum na bauta wani Allah, yadda kaka jin Allah ka haka yake jin abin shi. To kuskure ne na rashin fahimta malami ya buɗe takarda ya ce kiristocin Najeriya ɗin iska ne. Don Allah ni yaka saurare su gaya wa addinin musulunci? Saboda Allah, saboda Allah. To yanzu sun yi zagin kuma an ce sama'u faɗuwa za ta yi. Sannan wurin raddin, a madadin a samu masu hankali, sai zo wurin raddin aka samu waɗanda suka yi magana ta farko hauka. Don shi ma wanda ka raddin an samu wata karuwa ya iska, kuma malamin addini kan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko dai malaman addini su gyara ko komawa baya ta riske mu. Cikin maganganun da ta faɗa, ta ɓaci El Rufa'i, ta ɓaci AIG, ta yi muna gori. Ta ce su ka jirgin sama, su ka waya handset, su ka magani, su ka babu abin da bata faɗi ba. Me ya hana mu mu yi namu muna zaman consumers?
Ba mu san yadda aka yi ba. ‘Yan yara ne, ‘yan primary school za su zo su yi ƙarshen fahimtar bature ta duniya. Wannan mota da ake ce maka tafila, ‘yan firamare ne ke yin ta da gwangwani kuma su riƙe suna murɗawa tana yi, muna gani a Facebook. Wane tallafi muka ba su? Akwai manyan motoci na duniya waɗanda 'yan ƙasanmu, 'yan jihohinmu ma ke zana ma turawa kamin a fitar motocin. Wannan network ɗin da ake zanawa muna waya da shi, akwai hannun 'yan Najeriya cikin zana network ɗin don a kawo ci gaba a Najeriya, a duniya gaba ɗaya. Wa'annan mutanen wani taimako muka ba su don su za abin ƙwarai? Akwai cikin jihohinmu wasu mutane, ko a ce wasu gwamnoni sun kai wasu a ƙasashe don su karanto ilimi in magani, wasu sun kai wasu don su karanto yadda aka koyon jirgin sama, wasu sun kai wasu don su koyi harkar technology. Ana dawowa aka samu canjin gwamnati, wasu gwamnoni suka koro su suka dawo da su, kuma ba su tura wasu ba. Wannan al'umma ce ke da bakin ta tsine ma wani albarka akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ita da ta yi zagi, wallahi mun kalubalance ta, ba mu yadda da zagin ta ba, ba mu ji daɗi ba. Amma dai muna gaya musulmin duniya, zagin da ta yi rama abin da an kai musu na an kai, saboda hakkiran sunansu aka yi bisa ga mimbari ana tsine musu albarka. Allah ya haɗa mu ƙasa ɗaya, babu yadda za mu yi. Muna secular state. Allah da yake adili, bayan ya ba Annabi Sulaimanu mulkin ƙasar nan, ya zo ya ba Zulƙarnaini mulkin ƙasar nan, haka ya koma ba Buhtansar mulkin ƙasar nan, sannan ya koma ba Shaddadun ne Addi, duk sunan guda ne ko? Sannan ya koma ba wane ne? Ƙarunu mulkin ƙasar nan. Sai da ya zan duk inda rana ka fitowa suke mulki. Kahiri biyu sun mallaki duniya, musulmi biyu sun mallaki duniya. Ashe wannan shi ke nuna ma mulkin duniya Allah na iya ba kahiri kuma yana iya ba musulmi. Ba magana ce ta aitatar da jijiyoyin wuya ba, arne ba zai mallake mu ba, arnan banza. To idan suka yi muna hukunci da irin abin da muka faɗa, arne ba zai mallake mu ba. Su kuma suka ce musulmi ba zai mallake su ba, ke ba ƙasa kenan, ba ƙasa kenan, sai a ɓalle kowa ya mallaki kanshi. Wannan kuma bisa ga mimbarin manzon Allah, miyagun malamai ka buɗe wannan hitina don ɗaya ta zama mun musiba a ƙasar nan. Wannan tsakani da Allah, abin da aka yi da janibin musulmin da janibin kiristocin, magana ta Allah ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Abin da annan kowa ya mutunta janibin ɗan uwan shi. Manzon Allah aka matsa mu a Makka, babu irin musibar da awa manzon Allah ba. Mutanen ne ɗan uwan shi ne, gidansu guda, daga ƙannan mahaifin shi sai ƙannan mahaifiyar shi. Ya zo an aje shi sama ga shekara guda, iyakan manzon Allah in suka shiga wannan gidan da ake shawara ba inda ake iya hita, babu raqam. In za a zo masallaci sai an duba babu wanda ya fito. Fitina ta kai fitina, manzon Allah ya ce kai da Allah ku tashi, ku tafi Habasha, Ethiopia. Ka ji tun iyaka tsakanin iyakar Isra'ila da Egypt suka kurɗo ta wannan wurin, tahiyar kusan wata ɗaya da kwanuka, suka fita suka shigo ta Egypt, suka tsallaka suka shiga Ethiopia, suka je suka samu Najashi. Daga ina? Suka ce daga Makka. Wa aiko ku? Suka ce Muhammadu. Ni ya ce? Yace sun ce mu, ya ce mu zo wurin ka mu zauna, kai sarki ne Kristan mai adalci, zaka ba mu baka baka bari a cutar da mu. Yace Abdullahi wasi'atin, ku zauna ku yi abin da za ku yi cikin ƙasa ta, amma kada ku ja hitina. Sayyidina Amr ibn al-As bai musulunta ba, aka ba shi takarda da kuɗi, aka ce ya kai ma sarkin Ethiopia. Sarkin Ethiopia ya karɓa. Ya ce na ne? Suka ce waɗannan mutanen da suka yi hijira suka zo, an ce ka ba mu su mu koma da su, su ne ‘yan dabar gari, sun kashe mutane, sun ci amana, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Saboda haka muna so ka ba mu su mu koma ce mu yi musu hukunci, gudu suka yi. Sai ce a in dai haka ɗabi'a su take ba su kyauta ba, amma ban ba ku su sai na kira su. Aka kira su, ya ce kai ɗan uwanku ne wannan, ga abin da ya zo da shi. Suka ce wallahi ba haka abun yake ba. Ya ce to mun dawo da ku da gare ku, ka ji zo sun kai da Makka fa. Suka faɗi manzon Allah ya aiko su, amma bai ce da ni ba. Ya ce ka ba mu wurin zama mu zauna lafiya, ya ce ga wuri can ku zauna lafiya. Kuma babban abin da ya kamata mu duba, da malaman Kiristan da malaman addinin Musulunci, duk masu tadda bulon ƙoƙaye bisa mimbari don a kunna ma ƙasar nan wuta, wallahi in aka fara rikici kowane ɗan iska na cikin gidan shi ba mu fitowa. Mun faɗa ni ta kuna inda hagaya, wallahi dukkan su ɗan iskan ba da su za a yi fitina ba in za a yi. Suna ganin matasa Allah ya jarabce su, wasu sun gama karatu, wasu na yi ba sana'a ba aiki, to bari su kai su ɗaya a kashe su ga banza. Wannan iya abin da ka faruwa kenan ƙasar mu. To da aka zo wannan gabar, ya ce to ni dai da suka zo ba wata magana muka yi ba, amma ina Ja'far, sayyidina Ja'far bin Abi, dan gidan sayyidina Abi Talib, shi ya zo ya presenting ɗin su. Ya ce masarki Najashi, Allah ya taimake ka, ba wani abu da muke yi, Muhammadu da ya ce mu bauta ma Allah shi ɗai, kada mu bauta ma kowa. Daga cikin hada sai wani ya kalle su ya ce, wa ya ce muku Allah guda ne? Sai Najashi ya ɗaga mai hannu ya ce ka ƙyale shi. Ya ce ban da shi mu ya umarce ku? Ya ce ya ce mu sadar da zumunta, mu riƙe amana, mu girmama na sama, mu ji tausan na ƙasa. Sai ya ce akwai alama cikin abin da ya zo muku da shi? Ya ce akwai. Sai ya karanta mai suratul Maryam. Ba a gama ba sai share hawaye yake yi. Da ya ƙare ya ce wallahi abin da wannan mutum ka gaya mini bai da bambanci da abin da Annabi Isa ya karantar da mu a cikin Attaura. Wannan maganar da abin da yake cikin Attaura da Ninjila wallahi wuri guda suka fito. Ya ce don haka ku ci gaba da zama cikin ƙasa ta. Kai Jafar, Amr ibn al-Asi, ɗauki dukiyar ku ka koma, wallahi ba zan ba da jiwara ba, wallahi ba ni ba da su. Ya ce to in muka koma za mu zo maka da yaƙi la qibala laka bihi, ba ka imma yaƙin mu. Ya ce ku aikata abin da za ku aikatawa. Lokacin da aka ɗora ni gadon mulki na yi ma Allah alƙawarin ba zan zalunci kowa ba. Ya ce ni ɗaya mahaifina ya haifa yana sarki, yayan mahaifina na da ‘'ya'ya 10 maza, kowannensu ya isa ya hau doki a da shi wurin yaƙi. Mahaifina ya rasu ban shekara 9 ba, ban iya riƙe mulki. Aka ajiye ni, aka ɗauko babba daga cikin ‘'ya'yan amina aka ba shi mulki. Ya shekara 2 yana taɓargaza, aka gane bai iyawa, aka sauke shi. Aka ɗora mai bin shi, shi ma aka gano huhun ma'ahu ne, aka sauke shi. Ya ce sai da aka jarabta su su 10 babu mai iyawa. Kamin a ƙara jarabta su ni kuma na kawo ƙarfi, sai aka ɗora ni kan gadon sarautar mahaifina. Ya ce duka goman nan suka komo ƙarƙashina. Tun nan nima Allah alƙawali ba zan zalunci kowa ba, ban bari a yi zalunci ƙarƙashina. Ya ce don haka ku ku taho ba da yaƙi ba, ko mutuwa kuke marauni ta shigo gaba, wallahi ba ni ba da su. Aka je aka shirya rundunar yaƙi, aka zo don a yaƙe shi. Ranar da aka shirya yaƙan shi, ya tara sahabban manzon Allah, yana kiristan ɗin shi a karmakallahu. Ya kamata mu kiyaye mu'amala da mabadi na tarihin islamiyyat. Bai kamata mu rinka haram gada kan mimbari ba, ko da yake malamci yanzu kowa malami ne. Ya zo ya zauna, ya gaya wa kabinet ɗin shi za a kawo mishi yaƙi. Akwai naf wayanda ke fita sun san shi, wuraren da ake metro ɗin nan, jirgin cikin ƙasa. To naf shi kuma na mota ne, kamar ƙila daga nan zuwa garkar sarki sai ka ɓulle kawai, ana nan ana gosulo, ba abin da ya dame ka. Za ka ga suna sa manyan fanka da AC AC cikin wurin, kuma koyaushe akwai wuta. Dama dai duk sirrin abun ya zama wuta ta tsayu. To tun wancan lokaci sarkin Najashi yana da irin wannan naf ne. Ya ce a zuba sahabban manzon Allah ciki, a fito da su wannan teku da ta yi iyaka da Nile ta Ethiopia da ta Sudan, wadda za ta shigo ta yi ina, ta yi Chadi. Ya ce idan aka kawo mishi hari aka yi nasara a kan shi, to a saka sahabban manzon Allah a kwale-kwale a tsallaka da su a yi Afirka da su. Ya ce amma in shi aka ci yaƙi za a yi wannan, amma in ya yi nasara su dawo. Lokacin da aka zo mishi da rundunar yaƙi, bayan ya yi nasara ya sa an dawo da sahabban manzon Allah gaban shi, yaka cewa wallahi na san Allah ya bani nasara ne saboda kiyaye amanar da a tsakanina da ku. Kuma duk malamai sun san wannan tarihin. To amma yanzu an yi fatali da waɗannan ayoyin, amanoni an yi banza da su. Malaman Kiristan sun mai da musulmi maƙi, malaman musulunci sun mai da kiristan maƙiya. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya gama jan hankalin mu a cikin suratu Ali Imrana ya faɗi duk ɓannar da suka yi, sai da ya ce laisu sawa'an wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce ba ɗaya suke ba a zukatansu. Saboda haka wallahi abubuwan da ka faruwa ƙasar nan na zage-zage tsakanin addinai biyu, ba mu tare da su, ba mu yadda ba, kuma kowai ba mu yadda da abin da ya ba. Babu ruwan mu zaman shi malamin mu, babu ruwan mu da zaman shi malamin kiristoci. Duk wanda ya yi wani abu don ya raba kan ƙasar nan, muna roƙon Allah ya raba mu da shi lahiya. Allah ya yi muna maganin shi. In yana yi ne akan kuskure, Allah ya shirya da shi. Inda ma manufashi ya tashi fitina, to Allah ya shiga tsakanin mu da su. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yana muna bayanin ayoyi ne domin mu gane. To su sun yi tsayin su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanci wasu tarihohi ne, shine yake karanta musu.
Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake koya mishi a cikin Qur'ani. Amma har Allah ya kira dukkan musulmin duniya ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kada ku kuskura ku zagi abinda kafirai ka bauta wanda ba Allah ba, fa yasubbullaha, su kuma sai su mugunta magana janibin Allah adawan, saboda ƙiyayyar da a tsakaninku da su, in itida'an, sai su tsallake iyaka, wa zulman, tare da zalunci, bi ghairi ilmin, ba tare da sanin wa suke mugunta ma magana ba, ai jahalan minhum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika kama zayyana li ha'ula'i ma hum alaihim, kamar yadda kun ga mun ƙawata ma arna abin da suke bauta ma suna ganin shi daidai, to zayyana li kulli ummatin amaluhum, haka muka ƙawata ma kowace al'umma abin da duk taka bauta ma shi daidai, min khairin wa sharrin, ko alkhairi ko sharri, fatuhu, sai suka rinka aikata abin su. Wanda duka ya ce magiro a Allah shi, wallahi ba yana wata ma magiro don ya rena magiro ba ne, don ya samu sakamako yake. Wanda ya ce saniya yake bautawa, in ka bi tarihin bautar kana ganin wata hujja gare da yake gani in ya gama bautar saniya ya mutu yana shiga aljanna. Don haka kada ka ɓaci saniya, kada ka yanke saniya gaban mai cin nama, a gaban mai bautar saniya ka ce nama za ka ci. In kai yanke saniya ya yanke ka, ya yanke banza, kuma kai ka kashe kanka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Allah ya ce
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce suka komo suna faɗa su kafirai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ga abubuwan da Allah ya aiko shi su yi imani, wa aqsimu billahi jahar aymanihim, suka kai matuƙa ga rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa la in ja'atuhum ayatun, in manzon Allah ya zo musu da wata mu'jiza kamar hannu na Annabi Musa, kamar taguwa ta Annabi Salihu, kamar abin da ake faɗa da shi na sanda ta Annabi Musa, kamar ma'ida ta Annabi Isa, in dai ya zo musu da wata mu'jiza wadda ka nuna ƙiri-ƙiri Allah ya aiko shi, kuma iktarahuha, su suka ƙirƙiri abin da suka so, suka ce la yu'minuna biha, wallahi za su ba da gaskiya saboda wannan mu'jiza. Qul lahum, Allah ya ce ka gaya musu, innamal ayatu indallahi, zuwa da mu'jiza ba aikin annabi ba ne, abu ne wanda Allah ke kaddarto ya faru. Yanziluha, Allah na saukar da mu'jiza kama ya sha'u, yanda ya so. Wa innama ana nadhirun, ni kuma mai gargaɗi nake. Daga nan sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, kai ma Allah, ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko da wannan mu'jiza. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba su ansa ya ce wa ma yash'urukum, ni ya sanar da ku cewa waɗannan mutane annaha iza ja'at, ai ba ku sani ba ita wannan mu'jiza in ma ta zo la yu'minuna, ba imani za su yi ba. Saboda haka ku fita batun su. Wai yadda aka yi abun, an ruwaito cewa anna quraishan qalu ya Muhammad, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, innaka tuhbiruna, kana ba mu labari anna Musa alaihi salatu wassalam kana lahu akhan, Annabi Musa yana da sanda ya duribu bi hal hajara, idan ya bugi dutse fanfajara fihi isnata asharata aina, in ya buga zai fashe idanun ruwa 12 su fito, adadin ƙabilun da suke tare da shi, ko wace ƙabila tana da inda ta kashe ruwa ba sai ta haɗu da wata ba. Wa tukhbiruna, ka ba mu labarin anna Isa, annabi Isa kana yuhyil mauta, idan mutum ya mutu annabi Isa ya je kan kabarin shi ya tsaya ya ce qum bi iznillahi, to wannan zai fito daga cikin kabari. To fatina bi ayatin, kai ma ka zo mana da irin wannan hatta nusaddiquka, har mu gaskata kawai nu'minu bikum, ba da gaskiya da kai. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ayu shay'in tuhibbuna, wani irin abu kuke so a yi muku? Qalu, sai suka ce taj'al lana safa zahaban, ka sa dukin safa ya koma zinari mu kwashe kowa ya sa gida. Wa tsatlana, kuma ka tasan mu da bara mu watina sashin iyayenmu da suka mutu, in ka tashe su suka zo, to nas'aluhum, sai mu tambaye su, su kuma su ba mu ansa. Hal ba asaka Allahu, ko hal ma anta alaihi haqqun, abun nan da ka zo mana da shi gaskiya ne an batilin ko ƙarya ne? Au ko kuma wa arina, ka nuna mun al mala'ikatu, mala'iku yashhaduna laka, mala'iku su zo su ce wallahi Allah ya aiko ka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce in fa'altu ma taquluna, in ni aikata muku abun nan da kuka ce a yi muku, tasadduquni, za ku gaskata ni? Qalu na'am, wallahi da kayi wannan mun yarda. Wallahi la in fa'alta, mun rance da girman Allah, ka san in mutum na son shi abin tsiya, yadda an kai ga gabar da babu mahita, Ka ce wallahi yanzu kan in kai za mu. To shikenan, wallahi lanattabi annaka ajma'ina, gaba ɗaya za mu bi ka. Wasu alal muslimina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yanzulaha alaihim, suka sahabbai suka roƙi manzon Allah yayi addu'a a saukar da wannan Safa ta koma zinari, hatta rabau. Wa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya da'u, annabi ya tashi yayi nafila, ya ɗaga hannu yana roƙon Allah ay yaj'ala safa zahaban, fa ja'a Jibrilu. Sai ga Jibrilu. Wa qala Jibrilu, ya ce laka ma shi ita, Allah ya ce in gaya ma, in Makka kaka son ta koma zinari an gama, amma dai ka sani, walakin in lam yusaddiquka, wallahi in guda abbai gasgasta ka ba, la yu'azzibannahum, wallahi Allah zai saukar da bala'i Makka yau. Wa in shi ita tarakahum, in ka so ka ba su da ciyarsu, hatta ya tuba ta'ibuhum, har mai tuba daga cikin su ya tuba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bal ya tuba ta'ibuhum, mai tuba ya tuba, ban yadda, don da ya roki Allah ba su tuba ba an rasa Makka. Shi ko manzo Allah maslaha yake dubi. To yana daga cikin fitinan mu, idan abu ya samu aka roki Allah, aka roki Allah, aka roki Allah. Muna mu'amala da wani bawan Allah, mun kama hanya mun wuce Doso, sai ya ce mu wane ne? Ce na'am, muna so mu je Cota. Sai ya ce duk roƙon Allah da kai, na rantse da Allah na yi na gaji, kai yanzu ni ko buƙata ban da, mu koma gida. Nace ka gaje? Sai ta mu koma. Ko da muka zo kan injimin mota ya buga, ta ƙone. Muka kira a kai mana wata mota daga nan an wuce Gunza, ta buga ta ƙone. Sai ya ɗauki haya mota ya ce mu koma Cota. Ni ce to kaga haka ya hi daɗi. Da gardama muka fara bisa hanya, bai yarda da abin da zan gaya mishi saboda ya riga ya kangare. To sai Allah ya muna wa'azi da wa'azin shi kai tsaye, sai muka gane. To da yawa in mutum ya ta roƙon Allah akan ƙabiya ya gaba ta biya ba, sai ya ɗauka Allah bai son biya mishi. Musamman kana almajiri abu ya shahe ka, kan ma ka wahala kanka ga addu'a, nemi malamai masu albarka ka sa su addu'a. In dai buƙatar ka ta kai kan matsa, ya Allah, ya Allah, bai, saboda yuƙa ba ta yanka ma kanta nama. Sai Allah ya barka kai tawa mutane addu'a, buƙata na biya, ka roƙi buƙatar ka ta ƙi biya, sai a nuna ma ƙarhin Allah, a nuna ma ƙarhin Allah. Idan wani ya zo ya ce wani addu'a da kai sai ta biya, amma ga taka ta gagare ka. To wannan shine isa ta Allah. To da yawan mutane in sun ga ana addu'a kamar Allah bai ansa ba, Allah ya ansa. Wani abun ƙyale muna aka yi ba mu shi na iya sa mu halaka, shi kuma Allah ya yi tausayin mu akan kanmu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙyale mu akan haka. To ka dai ji yadda manzon Allah ya zaba mana rukhsa. Annabi ya ce a'a, a bari masu tuba su tuba, ni kan ban aiko ma ƙasa ta bala'i, sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah mai girma da ɗaukaka ce wa nuqallibu afidatahum, mu ke jujjuya zukatan mutane, qulubuhum anil haqqi, ga zukatansu sun ga gaskiya amma sai mu kaɓe zuciya ba ta kai ga gaskiya bale ta gane ta. Fala yafhamunahu, ba su gane gaskiya. Wa absaruhum, idanunsu sai sun ga abin da addaidai, fala yabsurunahu, ba su ganin shi gani na yadda. Fala yu'minuna, ba su ba da gaskiya. Kama lan yu'minu bihi, kamar yadda ba su yi imani da abin da Allah ya sauka suwa na Alqur'ani ba a wani marratin, gabanin a kire su zuwa ga cewa su zo a yi zama ko su ce a sauko da mu'jiza. Allah ya ce wa nazarahum, muna barin su ne fi dugoyanihim, a cikin shishigin su, da zalihim, a cikin batan su, ya amahuna, suna masu ɗemoya, ya tadaddaduna, suna masu kai da kawo, mutahairuna, suna ɗemowa. Walau annana
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم لا يجهلون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikatu, wallahi da mun sauko musu da mala'iku sun same su tare da annabi, wa kallamahumul mauta, da mun tashi waɗanda a cikin kabari sun ce musu wallahi annabi gaskiya ne, kamar karahu, kamar yadda suka nema, wa hasharna jami'an, kai da mun tara duk wanda ya mutu, alaihim, akan su, ga su tsaye aka tashi kiyama gaban su, kullu shay'in qublan.
Kowanne abu muka zo musu da shi jama'a jama'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma kanu liyu'minu, wallahi ba za su yi imani ba. Lima sabaqa, don abin da ya gabata, fi ilmin Allah, a cikin ilmin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ba za su yi imani ba, illa ay yasha Allahu, sai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so imanuhum, imanin su, fa yu'minuna, sannan za su ba da gaskiya. Walakin na sai dai aksarahum, cewa mafi yawan su, yajhaduna zalika, sun zahirci haka. Wa kazalika ja'alna likulli
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Wannan ayar ƙarƙashin fassarar ta akwai wanda ake ce ma shehin malami Malikin Dinar, ya ce anna shaytan al-insa, shayɗanin mutane, ashaddu, shi an mahi tsananin wahalar da duniya, alayya, a kaina, min shaytanil jinni, daga shayɗanin mutane. Wa zalika, yadda abin yake, idan shayɗan ne wanda muka sani, wanda aka saba da shi, idza ta'awwazta, in kace a'udhu billahi minash shaytanir rajim, zahaba anni shaytan, ya ce shaytan zai taya bani in dai shaytani ne na jinnu. Wa shaytanul insi, shi ko shaytanin mutum, lokacin duk da kace a'udhu billahi minash shaytanir rajim, fa yujarruni, lokacin nan zai ja mutum ilal ma'asi. Wa qala al-Ghazali, Imamu Ghazali ya ce kun min shaytanil jinni fi amani, in dai wannan shaytan ne da aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya tahiya ko ya narke, to in dai shaytan ne wannan shaytan wanda Allah ya ɗebe ma albarka, to dan Adamu ya zaman ka cikin aminci, babu abin da zai same ka. In ji wa Imamu Ghazali, Imamul Arifin kenan, ya ce in dai shaytan ne wancan, to ƴan Adamu su yi zaman su cikin aminci, ba abin da zai same su. Me yasa ya faɗi wannan? Yace amma wa hadarka, ya saura, min shaytanil insi, daga shaytanin mutum. Fa inna shaytanal insi, shi shaytanin mutum, arahu shayatinal jinni, shaydannun mutane na yau sun hutar da shaydannun aljannu daga wahala. Dama an ce kowane ɗan Adamu aka haifa, shaiɗan na ba da ɗaya daga cikin jikokin shi ya ce ja hannu ne, i ƙoƙari mu haɗu wuta, saboda yawan zuri'a shi. Kuma Ƙur'ani ya ce da shi da jama'a shi suna ganin mu ta yadda mu ba mu ganin su. To shi shaiɗan ɗin nan dai, da shi da jama'a shi, to shaiɗannun mutane sun hutar da su da wahala yanzu nan. Saboda shi shaiɗanin mutum, lokacin da kace Allah ya ce, sai ya ce ƙarya ka kai, ƙarshen iskanci kenan. To shi ko shaiɗanin aljanni, in kace a'udhu billahi, ba sai kace Allah ya ce ba, ya gudu. To da Allah ya ba da ciwon kai cikin su. Zaka cimma, ayi haƙuri da abin da zan faɗa. Malamai zaka cimma an buɗe littafi, malami da malami ana muƙabala akan fahimtar wata aya ko hadisi, amma su duka biyu shaiɗannu ne. Me alamar shegantaka? Za a karanta aya a fassara ta da ma'anarta, sai girman ka ya hana mai yadda, sai ya jawo tashi. Ni abban ne da shaiɗan. To kenan magana Imamu Ghazali, shaidannun mutane sun hutar da shaidannun aljannu cikin zamanin da muke rayu, abu ne wanda a bayyane, Allahumma illa man rahima rabbi. To shine Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara jan hankalin mutane waɗanda adda imani su san cewa abubuwan da mutane ke aikatawa, musamman kafirai, ba akan ilimi suke yi ba. Kazalika, kamar yadda kaga mutanen can sun zo maka da maganganu, to ja'alna, haka muka sanya, aduwan, maƙiya, li kulli nabiyyin, ga kowane annabi. Kowane annabi adadin maƙiyan shi adadin martabar shi, kowane mutumin kirki adadin girman shi adadin maƙiyan shi. Kai yau ta kai wadatar duniya Allah ya baka, ko kasuwanci, ko sarauta, ko aikin gwamnati, ko muƙami na siyasa, adadin girman kujerarka adadin maƙiyan da ka gine ma ita don ka faɗa. Wannan kuma Allah ne ya faɗa, ya sanya ma kowane irin annabi maƙiya, kuma maƙiyan nan da Allah ya saya ma wannan annabi, to kuma ash-shayatin, shaydannu ne, al-insi na mutane, wal jinni da aljannu. Yuha ba'dhum ila ba'din, ko kace yuhi ba'dhum ila ba'din, sashen su suna ma sashen su wahayi ta hanyar ida saƙo, zuhurufal qawli, a ƙawa ta ƙarya, a ce ai wani yayi kaza. Yanzu an gama siyasa ko? Allah, waɗannan da muke kyautata zaton su a gabanin mu, Allah ka sa su ne, kuma Allah ka gyara mana su. To suna kai inda za su kai, waɗannan da suka wahala da su, Waɗannan da ka son su, waɗanda ka iya halaka don su samu, za a fara kai musu list. Ai wani ya ɓaci wa, ya ɓaci wa, ya ɓaci wa, aka cewa wani ya ɓaci Bala, Bala ya ɓata. Da kaji ɗan siyasa ya ce ka ɓaci Bala, ai ba fatin kai ba. Kuma wanda ka kai list ɗin nan gidan 'yan siyasa don a ci mutunci wani ma'aikacin gwamnati ko wani ɗan siyasa, ƙarshen ta munafikin Allah ba ko da shi an kai tahiyar ba. Wurin zama haka biɗa, amma bai da gindin zama, bari ya kori wasu don ya samu wurin zama. To wannan tahiyar haka ta faro tun ayyamun Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba a neman Allah ya kawo sauƙin makiya, ana neman su ƙaru, amma Allah ya kare mu ga sharrin su, kasu yi muna illa. Shi maki in ma babu shi daraja ba ta samu ba, amma in ya samu a roƙi Allah ya sa a rinjaye shi, don in baka rinjaye shi ba yana kai ka ƙasa. Allah ya samu rinjaye maƙiyan mu. Allah ya ce da miyagun mutane da miyagun aljannu maƙiya ne ga kowane annabi. To haka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan mutanen maƙiya ne gare ka, gururan bisa ga ruɗi, ai li ghairihim, saboda li ghairihim, maƙiya ne masu ruɗi ga waɗanda ba su ba. Walau sha rabbuka, da Allah ya so ma fa'aluhu, da Allah ya toshe kafar munafuccin da ƙiyayyar ba su yi ba. Fazarhum, Allah ya ce amma tare da haka ka hita batun su, wa ma yaftaruna, da abin da suke kagawa suna cewa kayi. Allah dai ne ake faɗa ma kayi, to ya san baka yi ba. To ka hita batun su, min kufrihim, daga kafircin su, wa gairihi, da wani shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوا وليقترفوا ما هم مقترفون.
Wali yasba ko?
نعم.
Nan ne tashi.
ولتصغى.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wali tasba, kuma a ɗafa ne ala gurur ɗin ce ne lallai don su yi saurare ilaihi ga abun nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa na zuhurfal qawli. Wali tazga ilaihi af'idatun lazina la yu'minuna, wali domin af'idatun lazina la yu'minuna, zukatan waɗanda ba su da ƙarfin imani, liyazga, don su yi saurare ilaihi zuwa ga maganganun baza. Yanzu a ofis ma ko a harkar duniya ma, in aka ce wani kaza shi kai wanda ba daidai ba, to mafi yawan mutane zukatansu za su karɓa. In mutum 10 ne, da ƙyar biyu su ce kai ba haka ba ne. Me yasa? Qur'ani ya faɗa: walakin aksarun nasi la fasiquna, walakin aksarun nasi la ya'lamuna, walakin aksarun nasi an ayatina la ghafiluna, walakin aksarun nasi la yafqahuna, walakin aksarun. Duk inda kaga aksarun nasi, in dai Allah ya faɗe ta, to zaka cimma sakamakon na ƙarshe ba mai kyau ba ne. Illa abin da Allah ya ce: ala inna hizballahi humul ghalibuna. Waɗanda za a samu su musanya, ko mutum biyu ne ko uku, da za a zo a tattauna za ka isko kuma sun yi nasara a kai. To haka maganganun suke tun manzon Allah na raye. Shine dalilin saukar suratul munafiquna. Allah tabaraka wa ta'ala ki kiyaye mu. Allah madaukakin sarki ya ce kuma suna faɗa ne su waɗannan da ba su yi imani da lahira ba, litardauhu, don ka yadda da abun nan da suke faɗa, wal yaktarifu, domin su ƙagi, ma hum muqtarifuna, abin da suke son ƙagawa, min zunubi, na zunubai, fa yu'aqabu alaihi, ayi musu azaba da shi ranar alkiyama. Wa nazala, aya ta gaba ta sauka, lamma talabu min nabi sallallahu alaihi wa sallam an yaj'ala bainahu wa bainahum hakaman. Wani rigima ya taso, sai suka ce to manzon Allah, kai dai ka ce Allah ya aiko ka, mu kuma addinin mu nasaranci ko yahudanci ba mu yadda da hukuncin ka, ba ka yadda da namu. A ta a duk wani alƙali wanda ba kai ba, ba mu ba, shi muna hukunci. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya wadda akan ta za mu tashi gobe in Allah ya kai mana rai lahiya. Ne ya kamata mu tsaya. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah shi yahe muna. Abubuwan da aka ji na tsallake tsallake, wallahi bakin ne ya bushe ƙwarai ƙwarai ƙwarai, sai an ɗan tsallake abubuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya kama muna, ya biya muna bukatunmu na alkhairi. Muna yi wasu mai girma sakatare barka da zuwa da sauran dukkan 'yan uwa, ga sunan muna ganin su, su Shehu Malam Dan Alu da waɗanda Allah ya taimake mu da rahamashi muka jawo su bayan sun yi muna nisa suka biyo mu. Waɗannan kuma ba sai na ce suwa ne suwa ne ba. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Alhaji Cika na gode da ya gina mana masallacin nan, Allah ka saka mishi da alkhairi, Allah ka gafarta mishi, Allah ka kai haske kabarin shi. Mu da ka kamawa a raya wannan masallacin, Abinda Allah ka ba masu raya masallaci, Allah ka haɗa da mu da shi da iyayenmu da nashi gaba ɗaya. Allah ka ba mu masu samun mu, Allah ka ƙara musu, ka kiyaye musu waɗanda ba su da, Allah ka ba su, ka hore musu. Da muka fara azumin nan lafiya, Allah ka sa mu ƙare shi lafiya. Akwai baba malam na ta'ala yana nan ta baya, a bashi abin magana ya yi muna addu'a. Jiya ko da muka binciko mun iske ya fita. Allah ya saka mu kowa da alheri. To malam dan Alu, karɓa. Wa alaikum salam. Na'am. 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 To. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Allah muna roƙonka bi jahi sayyidul wujudi, Allah ka sanya mu haɗuwar nan tamu albarka, Allah ka sanya mu haɗuwar nan tamu albarka. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah shi ƙara buɗa ma, Allah shi ƙara ma fatahi, Allah ya sanya maka albarka cikin abin da ka karanta. Abin da aka karanta an kai daidai, Allah ka ba mu sawabarsa, abin da an kai bisa kuskure, Allah ka yahi mana, ka ganar da mu shi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka sa mu zama lafiya, ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu da malamanmu da shehannanmu, ka zauna da ƙasarmu lafiya, ka ba mu arziki cikin ta mai yawa. Bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka ƴaƴan da ka ba mu maza da mata, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu wadata, Allah ka yi musu arziki, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka kore su da mugun mugun mutum da mugun ƙwaro da mugun aljani da mugun ji da mugun gani. Allah ka kiyaye su, Allah ka ba su alkhairi kowane iri, Allah ka kiyaye su da sharri kowane iri. Bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbahu, ya samad, fa kun mugisan lana ya wahid al-ahad. اللهم يا ربنا بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتلى، طهر قلوبنا من كل وسم وباطننا ومشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة وشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. بسير اللهم صل على سيدنا محمد عدد حروف القرآن وكلمات القرآن وكلام القرآن وعلوم القرآن ومعاني القرآن وأنوار القرآن وأسرار القرآن، صلاة تفتح لنا بها أبواب كل خير، وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.